Barka da zuwa tashar Kannywood 24, da na subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sahihun labaran Kannywood.
Labari da ɗumi-ɗuminsa daga tashar mu ta Kannywood 24, tashar da ta saba zaƙulo muku ta tono muku daɗaɗɗen labarai ingantattu, sahihai, na gaskiya, musamman abin da ya shafi Kannywood, wato industry, abin da ya shafi manya-manyan aktawa da ƙanana da manya-manyan mawaƙa da ƙanana, da abin da ya shafi gabaki ɗaya Kannywood ɗin kwata. Mai sauraro, yau kuma ɗauke muke da labarin wannan shahararren mawaƙin wanda ya shura a baya, ya shura a baya can, sannan a yanzu ma ludayinsa yana kan dawo. Wannan mawaƙi ko ba kowa ba ne, shine Nura M Inuwa, inda aka gano shi da wata zaleliyar budurwa, inda da yawa mutane suke cewa wannan mawaƙi fa aure ya ƙara. Auren kuwa ya biyo bayan auren sirri da ake yi. Sai dai wa'ansu suna cewa a'a, wannan hoto da aka gani na wata waƙarsa ne da ya fitar ta gidan biki. To koma dai me ake ciki, idan ka biyo mu cikin wannan shiri namu za ka ji komai abin da yake faruwa. Wannan labari dai, mai sauraro, labari ne da ya zagaya duniya cikinta da wajenta, inda muka jiyo mutane da yawa suna tofa albarkacin bakinsu akan wannan maganganu na auren Nura M Inuwa da ake cewa ya ƙara. Wa'yansu kuma suna cewa a'a, wannan fa ba aure ba ne, domin wannan budurwa ba wata bace, ita ce Amal. Amal ɗin kuwa har yanzu tana nan ta ci gaba da yin fim, inda wasu kuma suke cewa a'a, auren nan fa haka ne an yi shi, amma aure ne aka yi shi na sirri. Ana haka ne wannan tasha tamu ta samu zantawa da wannan babban mawaƙi, wato Nura M Inuwa. Kash, mai sauraro, don jin ci gaban wannan shiri namu sai ka biyo mu cikin tashar mu ta Kannywood 24, tashar da ta saba zaƙulo maka ta tono maka daɗaɗɗen labarai sai hai na gaskiya ingantattu waɗanda suka shafi industry, wato Kannywood. Kai dai ka manta ka danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin sanar da kai daɗaɗɗen shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kai dai ƙulla alaƙa da tashar mu ta Kannywood 24 domin sanar da kai a koda yaushe.